Bismillahirrahmanirrahim. Wata soyayyar kashi na 18. Na shiga uku, jama'a, ku maido bidiyon nan baya. Fauzu ce ta faɗa a rikice, ke lafiya ki na kin wani ruɗe, cewar Maimunari. Iskancin Fauzi ne fa ya motsa ta ga wai duk mun fita kyau, shi ya sanya da mun fita kyau da kuma iya rawa, shi ya sanya take son ta warwasa mu. Tuntsirewa suka yi da wata irin dariya. Da gaske fa, da gaske fa nake, ku maido bidiyon nan ba, wallahi wata tsohuwa na gani a gefen mu. Zara ido suka yi a tare, kallon junansu suka yi. Baya suka maido bidiyon cike kuma da mamakin abin da Fauzi ɗin ta faɗa. Ihu suka kwala tare da yin jifa da wayar sakamakon ganin wata tsohuwa tukub a gefensu tana ɓaɓɓaka musu dariya. Fauzi, mun shiga uku, ku tashi mu tafi gida. Farida, gidanki akwai aljannu. Tana rufe baki suka ji an kece da wata irin dariya. Ina ina za ku? Ku tsaya mu taka rawar cas, domin kuwa za ta fi ma kyau da TikTok. Cubrewa suka yi a guri ɗaya, ido kuma ya raina fata. Fauzi ce ta fara kurma ihu kafin ka ce mi ƙofar falon ta rufe kanta. Wutar NEPA ta ɗauke, matsanancin duhu ya mamaye falon. Rikicewa suka sake yi tare da ci gaba da ihu tamkar shi ne zai cece su. Falon ya yi ɗif, ko tafin hannunsu ma ba sa iya gani. Sifikun falon ne suka kunna kansu. Lokaci ɗaya kuma waƙar cas ɗin ta fara tashi cikin wata irin firgitacciyar murya wadda muddin kana gurin sai ta tayar maka da hankali, domin cikin muryoyi da dama ne waƙar ke tashi. Farida ko yau ta yadda ma ba za su ma rayu ba. Farida kuwa yau ta ma yadda ba za su rayu ba, domin kuwa salon azabar da ake bata ya canza salo. Wani irin jan haske ne ya bayyana cikin ɗakin. Baka hango komi sai wasu irin halittu tamkar zalɓe. Wata irin rawa suke yi takawa, sai kai ka ce yaƙi suke. Lokaci ɗaya suka tuntsire da dariya tare da kuma kallon su Farida. Ku taho ku taka rawa mana tun kafin jikinku ya gaya muku. Wata irin jagulalliyar murya ce ta faɗi haka. Ihu suka ci gaba da yi tamkar da za su tarwatsa dodon kunnen nasu na kusa da su. Saukar maruka ta kowane ɓangare ne suka ji. Nan fa suka sake ɗimaucewa, suka hau guje-guje. Da dai suka ga dai babu sarki sai Allah, nan suka fara ƙoƙarin buɗe ƙofa, amma ta rufe ta mau, ko motsi ta ƙi, bare kuma su saka ran ma za ta buɗe ɗin. A ranar su Farida sun daku, domin fuskar su da kuma jikinsu ya yi raɗo-raɗo da sawun bugu. A zube suke a ƙasa suna mayar da numfashi. In kuka sake dawowa gidan nan, ko me kuka taras za ku ji a jikinku. Muryar na gama faɗa haka komi ya dawo normal. Da dai suka ga ƙofa ta buɗe, a guje suka kwasa da gudu, wasu su ko gyale ma babu. Farida kuwa murginawa ta tare da sauƙi ajiyar zuciya, hawaye na bin fuskarta. Ashe haka sakamakon cin amana yake zo ma mutum? Na yi nadamar aikata miki haka, ina ma zan iya gyara ɓarnar da na tafka a baya. Wani wahalallen barci ne ya fisge ta. Alkamis ne ya shigo gidan da kuma tsohuwar yunwar shi. Turus ya ja ya tsaya sakamakon ganin Farida da ya a nan yashi tamkar gawa. Bai bi ta kanta ba, kai tsaye kicin ɗin ya shige, amma wayan babu abinci. Ga dai girki ya gani ta yi, amma kuma an cinye komai. A matuƙar zuciya Alkamis ɗin ya fito tare da saka ƙafa ya shuri da Farida. A firgice ta miƙe tana rarraba idanu, domin a tunaninta wata masifa ce ta kusanto ta. Ina abinci na? Ya faɗa fuska a haɗe. Na girka mun cinye. Kun cinye? Ke da kuka cinye abincin? Ni da ƙawaye na mana. Yanzu Farida, tsabar baki da ma mutunci, abincin na kuka cinye ke da shegun ƙawayenki? Kaga ya fi ishe ka. Kada fa ka ce za ka zagi ƙawaye na, domin tsaf zan tata maka tijara a kansu. An ce masu shegu ɗin marasa tarbiyya. Bari ki ji in faɗa maki, duk shegiyar ƙawar da na sake gani a gidan nan sai na yi mata wulakanci. Ƙarya ka ta sha ƙarya Alkamis, baka isa ka hana ƙawaye na zuwa gidan nan ba. Farida, yau ni ne ke miki ƙarya? Shiru ta yi da shi, bata kuma tanka ba. Ganin inda ya tsaya zai kuma iya yi ma Farida bugun kawo ƙa, ya sa shi ya bar wurin a matuƙar zuciya. Shi dai ba wani girki ya iya ba, tilas ya ɗauko biskit da Hollandia ya sha ko don kau da yunwar da yake ji tana gab da yi masa illa. Farida ko alama bata nuna ma Alkamis sun da ko ita da ƙawayen nata ba, shi kuma bai tambaye ta ba, duk da dai ya ga alamun bugu a jikinta. Zaune suke guri ɗaya sakamakon magariba da ta gabato. Hausawa sun ce dare mahutar bawa, amma su dare ya zame musu bala'i da kuma masifa, domin ko alama ma ba su suka ga dare ba.
Ba sa son su ga dare ya kusanto. Abinda ba su ji yau shine ya kasance da su. Wata irin faɗuwar gaba ce suka riƙa yi ba tare da sanin dalilin yin ta ba. Alkamis ya so ya fita daga gidan, amma Farida ta ce kafar shi kafarta. Tilas ya haƙura da fitar. Duhun dare ya tsala, baka jiyo sautin komai sai kukan karnuka da kuma wani irin sautin iska mai yawo shu. Cibriya suka yi guri ɗaya suna jiran tsammani, domin sun san duk dare bai taɓa zuwa ya wuce ba tare da sun riski musibin da ke cikin shi ba. A hankali suka fara jiyo takun tafiya cikin falon, sai kuma suka ji an rufe ƙofar falon da ƙarfin tsiya. Nan fa jikinsu ya fara kyarma. Gifta wani abu suka gani ta cikin miron, sauran kuma rufe ido suka yi domin sun san ba alkhairi ba ne za su gani. Wata irin dariya ce aka fara ƙyalƙyatawa tana ƙara kusantuwa inda suke. Ba zato ba tsammani wata doguwar mata ta bayyana a gabansu. Ja da baya suka fara yi domin har su koma ma mahaliccinsu ma ba za su taɓa manta da fuskar Fatima ba. Tun tsirewa ta da dariya tare da nuna su da shantala-shantala hannunta. Tsoro bai kamace ku ba, ya ku maciya amana, domin fansa ta ce a gare ku azimin ce. Na zo ne domin ɗaukar fansa, mafi munin fansa kam a kanku. Ki yafe mana Fatima, mun yi kuskure amma a yanzu mun yi nadama. Farida ta faɗa murya tana sarƙewa. Kafin Farida ta ƙarasa rufe baki, tuni wani irin baƙin haske ya huda cikinta ya shige. Kururuwa ta saki tare da mimmiƙewa ta faɗi. Faɗuwa ta yi a ƙasa ta fara harbe-harbe. Jikinta na wata irin lanƙwashewa, kafin ka ce me jini ya fara fita ta hanci da kuma ta baki. Mahaukaciyar dariya ce Fatima ta kece da ita tare da ɓacewa. A gigice Alkamis ya duro daga saman gadon yana mai rirriƙe Farida. Babban abin da ya sake tayar mashi da hankali shine yanda jini ke kwarara har ta cikin kunnen Farida. Kafin ya wani yunƙuri Farida ta ja dogon numfashi, jikinta ya saki. A gigice Alkamis ya hau jijjiga ta yana mai kiran sunanta. A ɓangaren su Jidda kuwa, wata nurse ce ta zo giftawa ta wurin ɗakin da Jidda ɗin ke ciki. Nan ta tozali da ita tana ta harbe-harbe tamkar wadda ke gaɓar mutuwa. A rikice ta shigo ɗakin, ganin abin ya fi ƙarfinta ya saka ta fice da gudu ta nufi ofis ɗin likita. Mahaifiyar Jidda ce ta faɗa ɗakin ta tozali da halin da ‘yar ta ke ciki. A rikice ta rinka kwala ma likita kira tana jijjiga Jidda. Allurar bacci suka yi mata don sun lura ma ita kaɗai ce za ta kawo mata sassabci a jikinta. Zaune take gefen ɗiyarta tana ta tunanin duniya duk ya ishe ta. Dafa kafaɗar ta yi firgigit ta zabura tare da kallon shi. Haba malam, har ka tsorata ni don Allah. Sai ka shigo wuri ba sallama. Kin faɗa duniyar tunani, ta yaya za a yi ki ji sallamar da nake miki? Ya jikin Jiddar? Jikinta da sauƙi, amma yanzu haka sai da suka yi mata allurar bacci kafin a samu kanta. Ni ko ba za mu yi ma yarinyar nan maganin gargajiya ba kuwa malam? Murmushi ya yi irin nasu na manya kafin ya dafo kan shi ya kalle ta. Mariya kenan, ni na san ke ce sanadin shigar yarinyar nan a wannan halin, sannan kuma yanzu kina ƙoƙarin sake jefa ta cikin wata musibar. Mariya, ki ji tsoron Allah, domin kuwa duk wani abu da yarinyar nan za ta aikata kina da kamasho a ciki. Kaga malam, ka dai ka dora mani jikar tsaba. Kaji su bi ni mana. Me kake nufi da wai ina da kamasho a cikin halin da take ciki? Daga taimakon yarinya sai ka ce kuma ina lalata maka yarinya? Mariya, zuwa wurin bokaye shine taimakon da kike mata? Dan lalacewa ke ce wacce ke janta kuna wai zuwa gurin malamai da kuma bokaye. Ki ji tsoron Allah, ki tuba tun kafin lokaci ya ƙure maki. Cike da mamaki mahaifiyar Jidda ke kallon mijin nata da har yanzu ya samu baki ma zai yake gaya mata magana. Ya zame mata wajibi ta koma gurin malamin nata. Kada ka ce za ka yi mana baki malam, in banda kai ta wurin malamai ba haka kake so mu zauna da ita har ta kai ga mun ma rasa ta? In ba mu kai ta wurin malamai ba, haka kake so mu zauna da ita har ma mu rasa ta? Shiru ya sakamakon shigowar su iya ɗin. Bayan sun gaisa mahaifin Jidda sallama yayi da su ya fice. Ya rage daga iya sai Yazid tare da kuma mahaifiyar Jidda ɗin. Iya ma bata jima ba ta fice domin akwai inda za ta. Da dai mahaifiyar Jidda ta ga iya ta fice, fuskantar Yazid ta yi domin kuwa akwai magana mai muhimmanci da za su yi. Ni kau na ce me zai hana mu yi ma Jidda maganinmu na gargajiya, domin alamu sun nuna ciwon ta ba na asibiti ba ne, amma ka san shi wannan ciwon yana buƙatar kuɗi. In dai kuɗi ne babu damuwa, ko nawa na ba da, ko nawa zan ba da don a yi mata magani. Allah dai ya bata lafiya. Amin Yazid.
Kuɗi masu yawa ya ba surukar tashi kafin ya fice. Mariya kamar ta yi hauka, domin tun da take ba taɓa riƙe kuɗi masu yawa na yau irin na yau ba. Sai gab da magariba Jidda ta farka, ruwan ti ne ta bata ta sha domin jikinta babu ƙwari. Kamar an ce ma Jidda ta kalli mahaifiyar tata, nan ta hango abin da ya saka ta miƙewa zaune babu shiri. "Na shiga uku Umma, wace goya haka? Umma, ina kika samu ɗa?" Jidda ta ƙarasa magana a firgice. "Ke, ba na son shashanci, ke gare ni da zani goya? Ga ƙato nan ina gani a bayanki, juyo in gani Umma." Juyowar da Umma za ta yi nan kautai tozali da fuskar da har ta mutu ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Wani bahagon ihu ta kwala tare da furta, "Umma, kada ki matso kusa da ni." Umma ko mamaki take yi, to me Jidda ta gani a jikinta? Ita dai ta san bata goya kowa ba, bata ƙara tsinkewa da al'amarin ba sai da ta kusanto inda Jidda ɗin take, nan fa ta ga numfashin Jidda ya tsaya cak. A can gidan su marigayiya Fatima kuma, "Ina ku sanar da ni halin da ake ciki. Mai shago ya gani ya yanke jiki ya faɗi, ko dai ni annoba ce a cikin mutane?" Sabuwar Fatima ta faɗa haka a rikice. "Kwantar da hankalinki Fatima, yanzu zan sanar da ke labarin Fatima wadda ya ce a gidan nan." Nan Inna Habiba ta kwashe kaf abin da ya faru ta sanar da sabuwar Fatima. Bata ɓoye mata komai ba game da labarin marigayya Fatima. Jikin Fatima ne ya matuƙar sanyi, domin kuwa ta san an cuci Fatima, tsanar Alkamis ce ta cika mata ciki. Tabbas kuwa sun ha'inci Fatima mafi munin ha'inci. Ina ji a jikina da ina da dama da sai na rama ma Fatima abin da aka yi mata. Amma barin shi da kuka yi da Allah ma ya wadatar. Sannan ina neman wata alfarma a wajen ku. Bala alfarmaki kai tsaye Fatima. A yanzu komi ya dawo mani, zan iya gane ƙauyenmu. Komai ya dawo min, zan iya gane ƙauyenmu. Jin labarin Fatima ya sa na ji na tsani garin nan. Don Allah kuma yadda ni ƙauyenmu. Ki sanar da mu sunan ƙauyen naku, insha Allah za mu miƙa ki ga iyayenki. Ƙauyen na Illo nike a wata ƙaramar ruga. Ki jira Abban su Umar ya shigo, insha Allah za ki koma ƙauyen ku. Sun saba da Fatima, don haka jimami suka riƙa yi na rabuwa da ita. Duka gidan nan sun shirya domin yau ne za su mayar da Fatima gaban iyayenta. Mota guda suka cika tare da kuma nufo hayin na Illo. Tafiya ce mai nisa domin sai gab da magariba suka ƙarasa garin. A guje kanwar Fatima ta faɗa cikin gidansu tana kiran iyayensu su zo, ga Fatima ta dawo. A guje wasu daga cikin mutanen rugar suka firfito tarbar Fatima. Mahaifin Fatima ne ya fito cike da murnar ganin diyar tashi. Idanun shi ne suka sauka akan mahaifin marigayiya Fatima. Wata mummunar faduwar gaba ce ta yi ta mashi duran mikiya. Kwakwalwar shi ta fara tariyo mashi abin da ya faru shekaru 17 da suka shuɗe. Ganin kamar mahaifin baƙuwar Fatima yana cikin ruɗu, ya saka mahaifin marigayiya Fatima miƙa mashi hannu suka yi masabaha. Cikin gida suka shiga, nan fa mutanen gida suka hau murna da kuma ganin Fatima da suka yi, ƙanne suka rungume ta. Ruwan randa tare da kuma fura da ta ji nono aka kawo masu. Inna Habiba bayan sun kuma gabatar da duk sallolin da ake bin su, nan fa aka hau gaggaisawa. Mahaifin marigayiya Fatima ya kwashe kaf abin da ya faru na tsintar Fatima da suka yi, ya labarta masu. Cike da al'ajabi mahaifin Fatima ɗin ke kallon su, domin ya ma rasa abin faɗa. Shin me ya kai Fatima garin su har ta yi wannan ma daɗewar, alhali su suna nan suna fama neman ta? Wani al'amari da ƙulla kai yake. Alhaji, mun gode matuƙa da riƙon da aka yi ma 'yarmu. Allah ya biya ku. Daga fita ɗebo ruwa muka nemi Fatima muka rasa. Mun ɗauka ma ciwon ta ne ya tashi ta faɗi a wani guri. Amma sai gashi mun bincike rugar nan babu Fatima. Tana da wani irin ciwo ne da ke damunta. Mahaifin marigayiya Fatima ɗin ya faɗa. Kwarai ma kuwa, mun wayi gari Fatima ta samu jinna a jikinta. A da lafiyar ta ƙalau take. Mun kai ta gurin magani amma ba su ga komai ba. Wasu kuma sun ce wai ba aljanu ba ne, amma su kansu dai ba su fahimci abin da ke jikinta ba, domin ya fi aljani ma tasiri. Subhanallahi, Ubangiji ya yaye mata, suka faɗa a tare. Sallar isha'i suka yi, nan kam aka kawo masu tuwon dawa da miyar busasshiyar kuɓewa da ta sha naman kaji da uban man shanu. Abincin suka ci sosai domin yunwar da suka maɗe kwaso ba kaɗan bace ba. Kasancewar gidan gidan gandu ne. Ɗakuna aka kuma gyara, aka kuma zuba ma mazan shimfiɗu, matan ma kuma aka zuba masu nasu. Mahaifiyar Fatima mace ce wayayya, domin tana tare da su Inna Habiba sun fara suna fira Har sai da dare ya raba sannan suka nufi ɗakinta. Masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.